Za mu tsallaka ƙetare. Batun kiki kakar da ta riƙe agara ta wasu ƙasashe a Turai, musamman ma EU. Batun Greenland da Amurka ta kafe kai da fata sai ta mamaya, duk da cewar Greenland wani yanki ne da ke Kuiɓi da Denmark.
Mai gashin kanshi. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, yana yankin Scandinavia, ƙwarai da gaske.
Wannan al'amari ya jawo kace na ce a Turai, don an fara ɗan gunaguni tsakanin mambobi na ƙasashen EU, musamman Ingila, Faransa, Jamus da sauransu. Kuma jiya na ji Keir Starmer,
Kwarai da gaske, Prime Minister na Birtaniya.
Birtaniya, na bayyana ra'ayinsa, ra'ayin ƙasarsa da cewar wannan motsi da Trump na Amurka ke yi game da Greenland ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba, domin hakan baya cikin Peace Accord
da Trump yake Eh, yarjejeniyar zaman lafiya.
da kuma yarjejeniyar wadda take cikin Abraham
Accord.
Peace Accord ɗin dai, na cewar kowace ƙasa a cikin EU tana da 'yancin ta ci gashin kanta ta kuma zaɓi turbar da za ta yi mu'amala. To amma wasu bayanai wanda suke cin karo da juna na nuni da cewar EU ita ta yi wa kanta sagegeduwa, wanda hakan ya ba da dama ga Amurka ta motsa a yanzu.
Kwarai da gaske. Haka yake.
Domin Greenland wani yanki ne da yake a tsakiyar Turai, wanda kuma su ƙasashen na EU ba su yi wani motsi na tabbatar da iko a wannan yanki ba.
Kwarai da gaske. European. Na
Sai ya zamto cewar ƙasashe wanda suke hamayya, suke dabi da Amurka, na nuna
yatsa.
Na nuna interest, buƙata akan wannan guri, wanda kuma Amurka take ganin ba zai yiwu ba, ba zai sabu mata ba bindiga a ruwa.
Eh, buƙata. To wato shi abin yadda batun Greenland ya taso. Kin san shi Greenland nan da ake magana, ƙasar, wato guri ne wanda yake da strategic interest, akwai buƙata ta kai tsaye ga su ƙasashen European Union da ake magana, kuma autonomous enclave ne. Wato wata tsangaya ce wadda take mai gashin kanta kuma politically autonomous, wadda ta fannin siyasa tana da iko. Sannan kuma tana da abin da ake kira geographic link, wato alaka ta yanki da North America, da America ta Arewa. Wanda kuma shi Trump yana so ya kalli Greenland da fuskar da yake kallon ƙasashen da suke North America, wanda kuma aika cokan ɗinta ba a North America take ba, in an ce geographical link, in an yi Haɗaka ta iyaka, amma ba ana nufin ikon Amurka ba ne.
Haɗaka dai ta iyaka.
Yana kallon sa kamar shi ikon Amurka. Wato shi Trump so yake usurping power ɗinta, ma'ana ya karɓe ikon Greenland. Kuma abinda mutane za su tambaya anan shine strategic importance ɗin.
Shine akwai wani moro ne da Greenland take da shi?
Ƙwarai da gaske. Saboda Greenland tana da arziki kuma tana da ma'adinai irin wanda America take buƙata.
Musamman man fetur.
Musamman man fetur. Sannan kuma shi abin da Trump yake gani, na daɗe ina faɗa, wane ne Trump? Kuma Trump ɗin nan ya zo da wata aƙida da sabuwar biɗa a demokradiyyar Amurka, saɓanin abin da sauran shugabannin da ya kada ba su zo da shi ba tun daga George Washington zuwa yau. Kuma idan aka kalli Trump ɗin a yanzu, ai kaman zakin da ya rasa haƙoran fiƙa ne, amma kuma yana jin yunwa, yana neman abinci. Duk inda ya daduma zai kai kai ya gwada, sai inda daga ƙarfin sa ya ƙare. Ba komai ba ne ya kawo su ƙasashen EU ɗin nan da yanzu suke kokawa da kama karya, har da Prime Minister na Burtaniya Keir Starmer, kamar da kika faɗa, na gan shi yana speech a jiya muna cikin wannan program, wanda na san ko magana za ta tabbata a wannan shirin na fashin baki da muke da mu tattauna. Ba wani abu ba ne ba, EU ɗin nan abin da suke hange, Trump yana so ya ƙetare iyakokin iko na diplomasiya da mallakar abin da ba nasa ba. Kwanan nan yau Venezuela, saboda yana ganin Venezuela wani yanki ne Wanda yake ganin kamar iko ne a wannan yanki na Latin America, wanda yake ganin cewa ire-iren ƙasashe irin su Venezuela, irin su Grenada, irin su Panama, irin su Chile, irin su Ecuador, irin su Dominican Republic, irin su Brazil da sauran ƙasashe waɗanda suke Western Hemisphere, yana kallon cewa irin wannan ikon da yake da shi da kuma fin ƙarfin da yake nuna kwanan nan yawa Nicolas Maduro, wanda abin da ba abu bane wanda yake ya ɗora akan halacci na wani iko, tun da ita Venezuela sovereign nation ce, ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma babu wata doka ta duniya ko wani sashi na international law ko wani sashi na conventions in Geneva ko wani protocol na diplomasiya, diplomatic protocol, wanda ya ba America wannan dama. EU kuma sai suke ganin cewa yanzu idan suka bar abin da Trump ɗin yake, to za a waye gari duk inda suke da strategic interest ɗin wannan buƙatar ta kai sai to Trump ne zai zo ya waye makarbiya ya baba kire kawai. Shi bukatarsa shine abin da yake ransa, wai Amurka ita ce za ta mallaki kowa a duniya.
To amma misali, in haka ne, wannan yana nuna kenan akwai 'yar tsama Ko
tsakanin wa? Ko yaƙin cacar baka?
Wani abu mai kama da rashin fahimta a tsakanin Amurka da ƙungiyar EU. Ba za a ce ba a koren ganye ba, amma dai ruwa ya yi tsami.
Eh, to da ya tsamu Eh, abin da
Ya yi tsami. Saboda duk inda interest, wato buƙatar Turai take, Amurka tana kai ya fici gudu.
buƙata,
Kuma me yasa? Na ɗauka tafiya suke yi tare. Yanzu in aka duba za a ga cewar babu wata manufa da Amurka ta sa a gaba.
Tsayayya.
Tsayayya manufa ta diplomasiya wadda Amurka ta saka a gaba, wadda ta yi haɗaka da koda Birtaniya ko Faransa ko Jamus.
Standing policy babu. Wato abin da yake faruwa, su ƙasashen EU ɗin nan, wannan sabon salon taku da suke kallo daga Trump, wato wani abu ne wanda yake su ya kamata su zargi kansu. Yanzu idan kika duba yaƙin da ake da Ukraine da Rasha, idan kika ji zambar makudan kuɗi na euro da ake badawa, idan kika ga irin maye sawun Amurka a inda ta ɗauke domin goyon bayan abin da Trump yake, to za ki ga cewa su ma yanzu abubuwan da suke nema su faru gare su abu ne wanda yake Trump ɗin yana so ya saka musu, amma ba da alkhairi ba.
To kuma wasu suna ganin cewar abin da ya faru ma game da yaƙin Ukraine, kamar shigo-shigo babu zurfi aka yi wa EU din da gangan. Member state na EU sun ba da gudunmawa matuƙa gaya, musamman gudunmawa ta makamai kuma gudunmawa ta kuɗi, wanda hakan ya taɓa tattalin arzikinsu gaya.
Da Kwarai masu.
Kuma ya zamto cewar a ƙarshe babu wani wata riba tartibiya da EU ɗin take hangowa cewar za ta samu.
Same shi
Yo, ai ba a gama yaƙi ba.
To ai
Babu wata riba da EU ɗin take hanga cewar za ta samu a nan gaba kaɗan. Sannan kuma inda EU ɗin za ta ɗan dafa, ta yi dafe, ta jingina ta samu sauƙi, Amurkan na bi na dasa nakiya ba gaira ba.
To ai abin da za mu kalla a nan, in dai EU ɗin nan, ƙasashen nan waɗanda suke da mambobi 27, a ce ga baki ɗayansu da manufofinsu, tunda su ma suna da foreign policy nasu, abin da Javier Solana ya sha faɗa, yake cewa duk abin da Amurka za ta yi tun gabanin gwamnatin Trump ta bayyana da sauran abokan tafiya a Europe da America ɗin gabaki ɗaya, ya ce EU tana da manufarta ta foreign policy ɗinta, in ji Javier Solana. Ya ce kuma duk abin da muka hangi ya saba da bukatunmu. So sai Javier Solana, shi ɗaya daga cikin former EU foreign policy chiefs, yake cewa mun ɗora manufofinmu akan gwadaban abin da ya shafi Europe, abin da ya shafi ƙasashen tarayyar Turai. Ya ce kuma manufofi ne waɗanda muke ganin in ba wato kusan juyin 'yar masau aka samu na komawa wani ɓangare ko ra'ayin wani bango, misali da yake a shagube da Amurka ke nufi, in ji Solana, ya ce to abubuwa za su faru da mu, kuma za mu nemi mai losing identity ɗinmu da interest ɗinmu da bukatunmu da manufanmu. Ga abin da yake faruwa a yanzu. Ko magana shigo-shigo ba su zurfin da aka yi musu, ai ita kanta Ukraine ɗin da ake faɗan da ita ce ma haƙƙun wadda za a kalla a matsayin wadda aka yi shigo-shigo ba zurfi. Abinda Biden ya yi wa Zelensky.
Akan abin da aka yi masa tayin abin da bai tabbata ba. In ana ganin menene buƙata, duk wasu abubuwa da za a lasa musu zuma a baka su ƙasashen EU ɗin nan, in dai ta fuskar economic interest, ta fuskar buƙatar tattalin arzikin ƙasa, menene makomar Ukraine bayan yaƙi? Irin moriyar da manya-manyan kamfanoni da suke a wannan ƙasashe, multinational corporations wanda suka kasu tsakanin Europe ɗin da Amurka, su suke hangowa kila a tafiyar rabon ganimar gina Ukraine ɗin za a ba su duk wata dama da suke dama, wanda babu tabbas. Sannan kuma idan suka tsaya suka duba, ai ya kai a ce akilai ƙasashe waɗanda ake ganin sun yi fice a cikin EU ɗin, har da Burtaniya. Burtaniya ita ce wa Amurka mulkin mallaka, kuma kowa ya sani in terms of civilization da ci gaba, kafin kowa ya waye Ingila tunda ta aka America ƙasar na zo na zo, no man's land. To kin ga idan aka riga aka duba, wai a ce wai su yanzu suka fara ganewa wai Amurka a ƙarƙashin Trump tana musu shigo shigo ba zurfi, to gaskiyar magana na yi mamaki. Saboda in aka tsaya aka kalli wannan tsari na tafiya, idan kika duba za ki ga irin gudunmawar da EU ta bayar a yaƙin Ukraine ɗin nan da kuma duk tafiyar da Amurka take. Sai ta nemi yanzu ma na ga kamar Ursula tana United European Response, wani martani na haɗaka wanda yana jin suka nemi wato su fayyace wa duniya, watakila mun bibiya matsayinsu game da Greenland ɗin da suke magana.
Ursula von matsayinsu game da
Kuma matsayar tasu sun nuna cewa ba za ta sabo ba bindiga a ruwa. Dan na karanta wani labari da jaridar Washington Post yau da asuba akan maganar Greenland. Columnist ɗin, marubucin Kobe Hamas, take cewa yaƙi da ake da Greenland tamkar declaration of war da ake da kowace European country.
Game da wannan batu na Greenland, al'amarin ya bayyana wasu abubuwa da yawa. A tarihi, tun bayan yaƙin duniya na biyu, bayan da aka ƙirƙiri Majalisar Ɗinkin Duniya, aka ƙirƙiri hukumomi irin su NATO da sauransu. Karatun da ake yi wa Turawa shine cewar su kwana da shirin cewar Rasha ita ce matsalar duniya. Su kwana da shirin cewar Rasha musamman za ta iya yunƙuri da kawo cappa na mamaya da faɗaɗa iyakoki. Rasha za ta iya kai hari Amurka, Rasha za ta iya kai hari Birtaniya, Rasha za ta iya kai wa Jamus hari, za ta iya kai wa Faransa hari, da sauran makamantan abubuwa irin haka. To amma sai zo ya zamto cewar shekaru 77 bayan nan, NATO member, mamba ta NATO, Amurka, ita ce take bankarawa da kuma yunkurin faɗaɗa iyakokinta a cikin tsakar gidan NATO ko kuma EU ko kuma Turai.
To ai abin da yake kawo wannan bankarawa.
Ya aka yi aka samu wannan juyin maimakon wacce aka yi shekara da shekaru ana zargin cewar za ta kawo hari, bata kai harin ba? A cikin wannan tsawon lokacin ban ji inda Rasha ta kai hari Amurka ba, ko ta kai hari Birtaniya, ko ta kai hari Jamus, ko ta kai hari Faransa, ko ta kai hari Poland, ko Denmark, ko wasu gurare wanda suke kusaci ma da ita ta fuskar alƙarya.
Wato abin da ya faru, ita NATO a kaman halin da ta samu kanta a ciki. Ita Amurka ta samu wani undue advantage, wata kafa, saboda lokacin da ake gwagwagwa na gaba da tsananin yaƙin cacar baka tsakanin rusasshiyar tarayyar Soviet da Amurka, kin san akwai kishiyar NATO wanda ake kira Warsaw Pact Military Alliance, wanda kuma ya hada da ƙasashe da yawa da suke Eastern Bloc, wanda ake kira Eastern Satellite. Kin ga a lokacin akwai ƙasashe masu ƙarfi kuma suna da high concentration na nuclear bomb. Idan kika duba irin su Bulgaria, idan kika duba irin su Romania, idan kika duba irin su Hungary, idan kika duba irin su Poland, idan kika duba irin su Czechoslovakia, idan kika duba irin su East Germany, banda 15 Soviet Socialist Republics nan guda 15 da ake ciki, da kuma yankuna na Balkans, waɗanda suka haɗu suka kasance suna da membership a Warsaw Pact Military Alliance, wanda ƙarfin makaman da Warsaw Pact ta mallaka NATO ba ta da su, koyon makaman kare dangin da suke da shi.
To amma babban abin da yake ba Amurka advantage, a cikin members na NATO akwai waɗanda har yanzu ba su da nuclear weapons nasu. Ki dubi ƙarfi irin na Turkey, har yanzu ba nuclear power ba ce ba. Har ma wani protocol ne ko kuma wata yarjejeniya ce aka sanya hannu da wasu daga cikin members ɗin NATO waɗanda ba su da ƙarfin mallakan makamin ƙare dangi, sai aka ba su wani tabbacin cewa idan yaƙi ya same ku da abokan gaba, to za mu ba ku access to NATO facilities na nuclear arms, na makaman ƙare dangi, domin mu ba ku damar da za ku yaƙi abokan gabar ku. Kuma aka waye gari da Amurka ta bi duk wata hanya ta amfani da propaganda da blackmail iri-iri wanda ta durkusar da rusasshiyar Tarayyar Soviet lokacin Gorbachev, ya zamanto NATO member, Warsaw Pact members din, kishiyar NATO din, kowa ya balbalci, kowa ya kama gaban shi. Sai kasance an bar Amurka da bango guda ɗaya na security na duniya, shine NATO din. Amma kuma sai ba Amurka damar samun monopoly na power, na ƙarfin iko a cikin gidan NATO din, ba don kuma saboda contribution ɗin da US take bada ta fuskar kuɗi da makamai ya ɗara sauran mambobin da ake ciki.
Me yasa ta haka? Ta yi hakan ne saboda shinin cewar su mambobi na EU watan wata rana zaman kana kallon biri ne maka kallon ayaba ake yi dama can a cikin alliance din nasu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma sun kwana ne da sanin cewar watan wata rana member states na EU, su ƙasashen na EU, wata rana za su balle su gina wata da'ira tasu su su kaɗai ta EU, su barantar da kansu daga Amurka. Shi yasa ita Amurka ta ce, to shikenan, in kuna tunanin kuna da wayo, we are steps ahead of you.
To wannan duka guda biyun possibilities ne da zaki iya cewa all of the above, kamar a je objective test ne da ake na ɗalibi. A ce none of the above, a ce all of the above. To all of the above na waɗannan scenarios ɗin da aka hango.
An so shine na zaɓi katika, amma kowace ta yi.
Eh, kowace ta yi. Saboda haka ita kuma abin da ake kallo a nan gurin, ita NATO ɗin nan, maganar da ake, kwatankwacin abin da yake faruwa da United Nations shine abin da yake faruwa a NATO. Yanzu America kullum idan kika ji za ta yi magana, diplomatic language, harshen diplomasiya da irin su Trump suke amfani da shi, sai ke ce our NATO allies, kawayenmu a NATO. Wannan ya nuna monopoly na ƙarfin ikon da Amurka take gani akan sauran mambobin na NATO, kamar kwatankwacin abin da yake faruwa a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Amerika take kallon cewa a ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin veto power, waɗanda suke su ne members na United Nations Security Council guda biyar ɗin nan, sai take kallon cewa yanzu a yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta koma sakamakon rushewa rusasshen Tarayyar Soviet a shekara ta 1992, yau shekaru 34 kenan, babu wata ƙasa da take ba da dukiya wadda ake bankrolling ɗin tafiyar da harkokin Majalisar Ɗinkin Duniya kamar Amurka. Kuma an ce dukkan wanda ya ci ladan kuturu to sai masa aski.
sai masa
To ire-iren irin waɗannan abubuwan, su kuma EU ɗin nan, irin tuntuɓan da suka yi shine ya kamata a ce tunda akwai ƙasashe waɗanda ake ganin girman fahimtarsu da waye wasu irin su Burtaniya ya kai su hangi mai jar koma idan yana cikin kogi kifin ya gan shi. Amma sai aka waye gari, wala Allah ko by act of commission da ko omission, ko ana sani ko ba a sani, ko batun basira ne, ko kuma ruwa ne zai kare wa ɗan kada idan ƙarshen zamani ya zo, mai zamanin da da yayin yanzu yake tafiya bashi da duk wasu factors da ake kallo, mai zai sa su su kalli cewa America ba ta da greater ambition akai. Saboda duk wannan abun da ake magana yanzu, ayyukan ake yaka. Kuma Amurka ta nuna wa EU members cewa idan ta faɗi ga sassa duk suna da ganima a ciki, amma kuma babu tabbas.
Kenan wannan motsin yasa aka ga Canada ta yi wani yunkuri wanda ya ba wa Turai mamaki. A cikin shekaru kusan 10 zuwa 11, 12 da suka gabata, ba ga wata ƙasa a Turai ta kulla wata alaƙa ta kurkusa, musamman ta fuskar cinikayya, da China ba. Amma Canada, ƙarƙashin Prime Minister ta Carney, ya ɗauki ziyara kafa da kafa ya kai China, wanda suka gana da Xi Jinping, har ta tabbata cewar an kulla wata yarjejeniya ta kasuwanci. Kasuwancin nan kuma shine Canada za ta zamto cewar za ta maye wa Sin gurbin Venezuela ta fuskar siyan mata da man fetur.
Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake ganin Canada ta yi hakan bai fici wancan wawan motsi da Amurka take yi ba na karɓe hakkin mallakar wancan guri na Greenland, tunda ita ma Canada tana da kusaci da Greenland.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma wannan ƙaƙaba takunkumin tattalin arziki, takunkumin kasuwanci da Trump ya zo da sararsa a tsakanin ƙasashe da ke EU, cikin EU, ya kassara kusan abubuwan da suka shafi hada-hada da kuma motsi da tattalin arzikin ƙasashen suke yi, alhalin Amurka ta ja su cikin wancan rikici na yaƙin Ukraine, ta kwana da sanin ƙasashen suna fama da babu na masassarar tattalin arziki da tashe-tashen hankula a cikin gida, amma kuma ta kullo musu wannan kitimurmura. Kana ganin cewar Amurka za ta bar wannan sabuwar alaƙa tsakanin Canada da China ta ɗore?
Ba za ta bari ba, saboda ai ita yanzu Amurka yaƙi take da kowa inda ya magana ce ta kulla alaƙa tsakanin ƙasa mai ƙarfi da mai ƙarfi. Idan kika duba, Canada tana ɗaya daga cikin ƙasashen G7 da ake da su, wanda kuma tana da duk wasu abubuwa da ma'adanai, kuma Canada tana da mai.
Tana da arzikin man fetur.
Tana da arzikin mai, tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyar wanda suke da ajiyayyen man fetur a ƙarƙashin ƙasa, wanda nan da shekaru 100 ba za su running out of stock ba. Kuma idan aka duba za ki ga cewa ai yau inda China alaƙar da za ta kulla da Canada, Canada ba ta da gashin wanci, to Amurka ba za ta sanya idanu akan abin da yake faruwa ba. Ai su duk wani abokin gaba su, in dai ta fuskar cinikayya ce da ƙarfi na tattalin arzikin ƙasa, in dai akwai issue na economy, to ba za su taɓa ɗaukar abin da wasa ba. Saboda China, in kika duba ai yau duk duniya, duk wanda ka tambaye shi ka ce wace ƙasa ce mafi girman tsama da gaba da yaƙi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to dole ka ce China. Abin da ya kawo haka ɗin nan shine China yanzu a maganar da ake ita ce dab dab take da maye gurbin Amurka ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma kin ga an yi abun nan da ake kira duniya rawar 'yan mata.
Na gaba zai komo baya.
Na gaba zai komo ba. Ita kuma Amurka yau babban abin da zai damu Trump da duk manya-manyan gungun Yahudawan da su ne suka mallaki political establishment na America, masu jan ragamar siyasar ƙasa, a wayi gari yau ba a kira Amurka a matsayin mafi girman tattalin arzikin ƙasa a duniya fiye da kowace ƙasa. Idan suka rasa wannan leverage ɗin, suka rasa wannan damar ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, tamfar sun rasa matsayinsu ne da ake kiransa super power a duniya. Shi yasa duk wanda ya zo zai zama ya taimaka wajen tuntuɗa mai ƙarfi don ya kai ga gacin mallakar ƙarfin da tabbatar da ikonsu, kamar yadda muke referring to China. To duk inda kika san irin wannan ƙasar za su bijiro America, sai ta yaƙe su wajen ba su ga sun yadda wannan abin ya tabbata ba. Saboda ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da yau a duniya shi ya mai da manyan ƙasashe suka zama manya a duniya. Paul Kennedy ya faɗa, Professor Paul Kennedy, a littafinsa da na The Rise and Fall of the Great Powers, yake cewa waɗannan manyan ƙasashen, inji Kennedy, sun yi ƙarfi ne saboda sun samu zurfafa abubuwansu na buƙatunsu, na abin da shi Kennedy ya kira crude exploitation, ta yadda aka tsotsi jini na waɗansu ƙasashe. Ya ce duk waɗannan ƙasashen da suka yi colonialism na mulkin mallaka, da arzikin ƙananan ƙasashe masu albarkatu da shi suka yi ƙarfi. Ya ce kuma da suka yi ƙarfi da arzikin wasu, sai suka yi amfani da ƙarfin wajen sake zaluntar su ta bullo da wata hanya da ta yi kama da waccan hanyar ta farko, amma ba a siga iri ɗaya ba. Shine aka kawo wannan abin da shi Kennedy ya kira neocolonialism. To saboda haka in kika ɗauka za ki ga duk maganar da ake siyasa ce ta yaƙi da tattalin arzikin ƙasa yau duniya.
Siyasa ce ta yaƙi da tattalin arzikin ƙasa, so ba abin mamaki ba Yanzu haka Amurka abin da take yi shine yaƙi da tattalin arzikin ƙasashen EU.
Ba abin mamaki. Yaƙi ƙwarai. Ƙasashen EU.
Saboda ita bata ƙi ban EU ta durƙushe ta bara tana nema ke da a gurinta.
A ƙwarai da gaske. Ta in kika duba policy ɗin Trump
Cewa kusan kwatankwacin abin da yake faruwa kenan, Amurka ta yi wa EU shigo shigo babu zurfi.
Kwarai da gaske.
An shiga an ɓata resources, wato
albarkatu da ma'adinai, ƙwarai da gaske.
A Ukraine. Yanzu kuma idan a dakace wani abu ne ya taso, sai member states na EU sun kuma rugawa Amurka Suna neman alfarma Makamai.
suna neman alfarma. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma sannan yaƙin da ake da Ukraine, a wayi gari a ce an samu maslaha.
Putin ya yarda da duk wani peace deal da za a yi, matuƙar bai ga cewa Rasha ta cutu ba. A yadda a mai da wuka a cikin kuɗi. A yi magana cewa yaƙi ya ƙare da Ukraine da Rasha, a zan mu ɗauka a haka. To idan aka zo batun magana ganima ta gina ƙasar Ukraine, waɗannan ƙasashe na EU da su suka rasa Amurka, suka raka Amurka. To sai an waye gari Trump ya yi tunanin cewa a tun da an zo batun maganar rabon ganima, Amerika ita ce dama wadda ta jagoranci ba Ukraine taimako fiye da duk wata ƙasa a duniya. To ita take da yancin da za ta ce ga yadda za a yi. Manyan kamfanoni na Amurka, multinational corporations, attajiran Amurka su ne za su ɗauki kusan 70 to 80% na kwangilar gina Ukraine ɗin. EU ɗin da ƙasashe na members ɗinsa 27 a watsa masu kashi 20. To bayan an yi abin da ba shi ya kamata a yi ba. To wannan wani abu ne wanda ina hasashen yau yau ɗin nan DJ a ce an gama yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, matuƙar an zo batun maganar raba ganimar gina ƙasa, Amerika ba za ta zama mai adalci ba wajen bayi EU members fair share of the deal, ina shakka.
Shi yasa aka ga Macron da na Faransa salin alin yana jirkicewa daga ɗofana daga cikin lamarin Amurka. Misali, an ga irin wannan motsi nasa a cikin yarjejeniya da ya kamata a ce an rattaba hannu a kanta, wadda ta shafi samar da daidaito na zaman lafiya da kuma sake gina sabuwar Gaza. An buƙaci Faransa da amince ta goya wa Amurka baya. Macron ya yi ƙememe, ya ƙi amince.
Ta abin da yake faruwa yanzu, maganar gina sabuwar Gaza ɗin. Ai kutankucin abin da nake hange da hasashen zai faru ne idan an gama yaƙin Ukraine. Duk inda aka ce sake gina ƙasa bayan yaƙi, a cikin tafiyar sai kaga Amurka ita ce take uwa take makarbiya. Balantana ma yanzu a lokacin da Trump ya kai matsayin cewa ba mutum ba ne da yake ƙoshi da dukkan wata bara da yake kaiwa.
Ya zama na mu duka.
Ya zama na mu duka kenan, ƙwarai da gaske. Saboda haka na mu duka ɗin nan ba zai bar waɗansu wanda ba su ɗin ba ne su amfana da abin da ake so a yi amfani. Saboda haka EU ko me ya same su, su ne suka kirkiri ko suka dafa ruwan, su ne suka girka ruwan dafa kansu.
To, bari mu bar Turai mu koma Gabas ta Tsakiya. Bayan abubuwan da suke faruwa a Gaza na rashin daɗi da kuma ƙoƙari da ake yi na ganin cewar an zakuɗa zuwa mataki na gaba na tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a mataki na biyu, wanda ta ƙunshi cewar Boris Johnson, tsohon Prime Minister Birtaniya, shi zai jagoranci samar da gwamnati ta riƙon ƙwarya wadda za ta gabatar da al'amura a Gaza. Sannan kuma akwai Independent Multinational Force da aka amince, wata runduna ta haɗin gwiwa da aka amince za a kafa, wanda ya ƙunshi jami'ai na soji daga Qatar, daga Turkiya. Wanda kuma yanzu ake mataki na kiki kakan wannan batu, inda Isra'ila ta tsallan albarka ta ce a tafau bata san wannan zance ba. Ta yaya ma za ta bari maƙiyarta Turkiya da ɗaya maƙiyarta ta Qatar zamto suna da wani abun faɗe a cikin al'amarin da ya shafi inda suke da iko a Gaza?
To ai
Bari ka ji wannan.
להסתער על רצועת עזה בכל הכוח, להשמיד את חמאס צבאית, אזרחית ושלטונית, לפתוח את מעבר רפיח עם או בלי הסכמה מצרית, ולאפשר לתושבי עזה לצאת ממנה ולחפש את עתידם במקום אחר שבו הם לא יסכנו את עתיד ילדיהם. זו הייתה העמדה הפשוטה, ההגיונית והמתבקשת של רוב מוחץ של הישראלים בסמוך לטבח בראשיתה של המלחמה.
Itamar Ben Gvir, ministan tsaro na Isra'ila, yake cewa lokaci yayi da za mu rusa shedkwatar Amurka da ke Isra'ila, sannan kuma a soke duk wata yarjejeniya da aka tsara za a gudanar ƙarƙashin shawarar da fadar Trump na Amurka ya ba da shawarar aiwatarwa a Gaza. Sannan kuma Mu sutale waɗancan ƙasashe, misali Egypt, Birtaniya, Qatar da Turkiya, da aka ba da damar cewar, aka ba da shawarar cewar za su gabatar da wani tsari wanda idan muka yadda zai zamto ya kasance hostile ga Israel, ya mai cutarwa ne.
In ji ministan
Ministan tsaron Isra'ila.
Wato duk wani abin da Isra'ila take faɗa.
Ni sai in kasa ganewa, kuma nan suna tare da Amurka, kuma nan kuma su ba sa tare. Kuma nan kuma an tafi an zauna a tebur, an sha abin nan na sunansa, an sha ɗan lemo tare, kuma nan gaba sai a zo ana a ba haka aka ce ba.
Kin ga wani abin da yake faruwa shine part of Jewish conspiracy, wato tsabar, wato makarkashin Yahudanci ce. Amurka da Isra'ila ba su taɓa raba hanya ba. To wannan abin da suke so su faɗa, ƙarshe dai absolute control ɗin suke nema. Saboda maganar wai za a shuta lewa ne yadda kutar Isra'ila Amerika da take yana ne, kada duniya su yadda da wannan yaudarar. Mai Yahudiya mai yaudare ne, kuma makaryaci ne, kuma mai cin amana ne. Shine Yahudanci. Dama Yahudanci ɗoruwa ya kan manufofi guda uku: ƙarya, zalunci, yaudara. Amma duk inda tafiyar Yahudawan Isra'ila suke, kada mutane su taɓa tsammani a nan kusa za su ga yadda za a yi rabuwar 'yan bori tsakanin Isra'ila da Amurka. Babu wannan. Kuma duk wasu abu na Netanyahu ne.
ועזה תפורז. אנחנו דבקים ביעדים הללו, והם גם יושגו. הם יושגו, כפי שאמר הנשיא טראמפ וגם אני אמרתי, או בדרך הקלה, או בדרך הקשה. כן, אני רוצה להדגיש עוד משהו. חיילים טורקיים וחיילים קטרים לא יהיו ברצועה.
Kaji mai ce kaji ya ce Katari ko? To, a cikin jawabinsa shi Benjamin Netanyahu a majalisar Knesset yake cewa Turkish soldiers and Qatari soldiers would not be in the Gaza Strip. Kaga bakin su ya zo ɗaya da shi da ministansa na tsaro. Cewar sojojin Qatar da na Turkiya ba za su samu guri a zirin Gaza ba.
da na Turkiya
Sannan kuma yake cewa muna da rashin daidaito da abokanan tafiyarmu, wato Amurka kenan, akan shawarwarin da suka bamu wanda za su zamto kamar wata turba ce ta tafiyar da sabuwar Gaza, ba yadda mu muke fata ba.
A to kin ga anan gurin idan muka kalli abin ta fuskar diplomasiya, wato language in Jews na Yahuda, ga duk wanda ya san tsarin tafiyar da lamarin siyasar su, ba abu ne da zai rufe maka tunani ka kasa gane manufofin abu. Ai magana duk inda aka kitsa ta, to da hannun Amurka ciki.
To amma ka san yawanci idan suka fara wannan boran, suka fara bankare wannan daga ainihin manufar da aka taho da su da ƙawayen nasu da uwar ɗakin tasa Amurka.
Su bankarewa.
In dai suka fara wannan borin, to akwai wani abu da suke so a cimmawa wanda aka san abin da aka yi yarjejeniya a kansa ne a baya. Da irin wannan borin sai ka ga baki ya canza. An zo maimakon abin da aka yarda da shi a cikin waccan yarjejeniya ta tsagaita wuta, sai a zo kuma ana aiwatar da abin da ba shi kenan.
Ai dama ita yarjejeniyar tsagaita wuta ba ɗora ta akan turo na aminci da gaskiya ba, duk baki ɗaya wato ploy ne, wato dabara ce, ba da gaske suke yi ba. Kuma duk wani ƙunshi yarjejeniya da aka bullo da shi, items nawa muka taɓa lissafa? 21 ne ko 20?
20.
To duk ba a cikin 20 ɗin babu wanda Isra'ila ba ta violating ba. Duk wani abu da ai dama abin da aka ɗora shi ba akan gaskiya ba, dole sai ya kasance ba a bi shi yadda ya kamata ba. Duk maganar nan da suke yaudara ce. Ba kuma wani abu da Amerika take yi ba tare da yadda Isra'ila ba, ba abin da Isra'ila take yi ba tare da yadda Amurka ba. Saboda in kika duba political establishment na Amerika, ita kanta cibiyar siyasar ta Amurka a hannun Yahudawa suke, wanda yan uwansu ne a Isra'ila, kuma suna da link na network. Akwai George F. Will, marubuci ne, ya yi shura a shekarun 1970, sai da ya aiki a Newsweek magazine. Marubuci ne, columnist.
Duk wani rikice-rikicen da ake na Isra'ila, akwai lokacin da ya haɗa su gabaki ɗaya, ya yi fashin baki da duk wasu turmoils, wasu rigingimu, kace na ce da ya biyo bayan kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948. Da ya zo ya karkare bayaninsa, Joseph Will yake cewa a footnote ɗin wani ɗaya daga cikin columns ɗin da ya rubuta a Newsweek ɗin, yake cewa matuƙar waɗanda suke juya siyasar Amurka Yahudawa ne da 'yan uwansu da suke da Isra'ila, ya ce alaƙar buƙata a tsakanin juna ba za ta canza ba. Yawanci wani harshe da alama na bijirewa da kuma bambancin ra'ayi ba zai iya canza alƙiblarsu ba. Ya ce kuma duk wani abu da ya bijiro da yake da alaƙa da bukatunsu, abu ne wanda suke zaunawa su rufe ƙofa, su yanke hukuncin, su fito daga ƙarshe su nuna wa duniya cewa abin bai yi kama da abin da suka tattauna a ɓoye ba. To ga wanda ya san wannan, me za ka ce da abin da Isra'ila take faɗa da narratives ɗinta da abin da Amurka take faɗa? Tun magana ce bakin su da.
To, bari mu je sashen talla masu sauraro, idan muka dawo sai mu dora a cikin tattaunawar da muke yi ta cikin shirin Mu Tattauna, mu tsallaka mu tafi Gabas ta Tsakiya can gefe a Saudi Arabia da kuma sabuwar abokiyar dabinta, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Bari na faɗa maka abin da za ka yi alfahari da shi. Ka yi alfahari da gaskiyarka, ka yi alfahari da ƙwarin gwiwarka, ka yi alfahari da salo irin naka, ka yi alfahari da ƙarfi irin naka. Sannan ka yi alfahari da ƙamshin da ke fita daga jikinka. Domin kuwa akwai turaren da zai baka dukka a cikin kwalba ɗaya.
Ƙwarai kuwa, turaren Wazobia turare ne da kowa ke magana a kai. Kaga a duk lokacin da ka fesa turaren Wazobia, kana zuwa guri ba sai ka yi magana ba. Turaren zai gabatar da kai. Kasance sahihi cikin ƙwarin gwiwa kuma ɗan gayu. Yi amfani da turaren Wazobia domin inganta rayuwarka da ta abokanka. Ana samun turaren na fesawa a kaya da na fesawa a jiki.
Za ka iya samun turaren Wazobia a kantuna mafi kusa da kai, ko kuma za ka iya sara ta yanar gizo. Kawai ka kira wannan lambar 02013300047 ko ka ziyarci shafin wazobiacosmetics.ng. Turaren Wazobia, kamshi daidai da tsarin ku.
To madalla, mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio, masu sauraro barkamu da dawowa daga sashen talla. Baba Bash, ina ga za mu haƙura da batutun Saudiya. Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa mu ajiye amala, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a wannan bigire In Allah ya sa muna da rai da lafiya.
bigire saboda lokaci. Kwarai da gaske.